محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. A yau za mu karanta tarihi na ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah wanda ake kiransa Abdullahi bin Ummi Maktum, wannan sahabin nan makahu wanda kuma ya samu kusanci da manzon Allah. Duk da makantarsa, da yawa wasu lokuta idan annabi zai bar Madina, to yakan wakilta shi a matsayin wanda zai zama wato zai zauna ya ci gaba da kula da lamarin musulmi a Madina. Kaga ko wannan ya nuna cewa mutum ne wanda yake da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin duk wanda annabi zai wakilta shi a matsayin wakili da zai zama shine jagora a wajen musulmi, to kaga matsayinsa babba ne. Abdullahi bin Ummu Maktum shine wanda Allah ya saukar da ayoyi daga sama, shine suratu Abasa wa Tawalla, akan sha'aninsa. Abdullahi bin Ummu Maktum mutum ne wato mai tsoron Allah, mutum ne mai tsantseni, mutum ne mai gudun duniya, mutum ne mai tsananin soyayyar manzon Allah. Wa Abdullahi bin Ummu Maktum makiyun qurashiyun tarbiduhu bir rasul alaihi salatu wassalam rahimun. Mutumin Makka ne, sannan shi ma ba Quraishi ne, sannan akwai zumunci tare da shi da manzon Allah. Faqad kana ibna khali ummil mu'minina Khadija bintu Khuwailid. Domin shi ya kasance ɗan khala na Sayyida Khadija ne, uwan mu'minai. Khadijatu, Allah ya ƙara mata yadda. Amma abuhu fa Qaisu bin Za'idata, shi kuma babansa shine Zaidu a Qaisu ɗan Za'ida. Wa ma ummuhu fa Atikatu bintu Abdullahi, ita kuma mahaifiyarsa ita ce Atika yar Abdullahi. Wa qad du'iyat bi Ummi Maktum, ita ake kira da Ummi Maktum, li'annaha waladatu a'ama maktuman, domin ta haife shi a matsayin makaho. Ka sa akwai wanda daga baya ke samun makantarsa, saboda haka daga baya in ya makance to shi ma dai makaho ne. Akwai kuma da tun da aka haife shi a makaho yake, kamar wannan kenan. Shi sa ake mata inkiya da Ummi Maktum, mahaifiyarsa kenan. Shaida Abdullahi bin Maktum madala'in nur fi Makkata. Sayyidina Abdullahi dan Ummi Maktum yana daga cikin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya tsinkayi haske na manzan Allah, haske na manzanci. Fasharaha Allahu sadarahu lil iman. Allah ya haskaka kirjinsa ya imani. Wa kana min as-sabiqina ila al-islam. Ya kasance daga cikin farko farkon shiga musulunci. Asha ibn Ummi Maktum mihnatal muslimina fi Makkata bi kulli ma hafalat bihi min tadhiyatin wa sabatin wa sumudin wa fida'in. Abdullahi bin Ummi Maktum, duk wani abu da ka san musulmi sun ɗanɗana a musulunci, in na jin daɗi ne, in na farin ciki ne, to yana ciki. In na azaba ne ko na wahala ne, to yana ciki. Amma yana nan a kafe, yana nan a tsaye a cikin addinin musulunci. Wa ana min aza Quraish ma anahu ashabuhu wa bala min badshihim wa qaswatihim. Sannan shi ma ya ɗanɗani azabtar wasu, ya ɗanɗani halawa daga Qurayshawa kamar yadda sauran musulmi suka ɗanɗana. Ya samu ibtila'i da yawa. Wa inna ma zadahu zalika istimsakan bidinillahi. Amma duka wannan bala'o'i da musibu ba su ƙara mashi komai ba sai riko da addininsa. Wa ta'alluqan bi kitabillahi, da kuma ƙara maƙalewarsa ga littafin Allah. Wa tafaqquhan bi shar'illahi, da kuma tsayawa ya fahimci shari'ar Allah.
Wa iqbalan ala rasul salawatullahi wa salamuhu alaihi, da kuma fuskantowa ga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wa qad balaga min iqbalihi ala nabi karim wa hirsihi ala hifz al-Qur'an al-azim annahu kana la yutruku fursatan illa iktanamaha. Saboda nacinsa da ƙoƙarinsa da kwaɗayinsa a bisa haddace littafin Allah, Abdullahi bin Umm Maktum bai taɓa samun wata dama ba sai ya yi amfani da ita. Haka kuma ake son duk mahaddacin Qur'ani ko mai neman hadda Qur'ani ya kasance. Ka zama mai kusanci da malaminka, ka zama mai makalewa duk inda malaminka yake, duk inda ka ji za a yi wani abu ya zama kana gurin, duk inda ka ji za a faɗi wata fa'ida ya zama kana nan. To Abdullahi bin Umm Maktum haka yake tare da manzon Allah. Saka wala sanihatan illa tadarha, haka dukkanin wani abu da zai zo wanda zai zama zai amfani musulmi, to Abdullahi bin Umm Maktum sai ya yi gaggawa ya samu wannan abu. Bal kana ilhahuhu ala zalika yurihi ahyanan, nacinsa a bisa wannan wani lokacin yakan zama wato abu ne wanda ko da yaushe a cikinsa yake. Bi an ya'khudha nasibahu min ar-rasul sallama wa nasiba ghairihi. Nacinsa ya kasance dan ya samu rabansa a gurin manzon Allah. In wahayi ya sauka, me aka saukar ya samu, sannan ya samu rabon wani ma, ma'ana ka ci naka ka ci na mai ƙaramin ƙarfi, haka ake cewa ko? To Abdullahi bin Maktum haka yake, ya samu nasa ya samu na wani. Wa qad kana ar-rasul salawatullahi alaihi fi hadha al-fatrati kasira tasaddi li sadati Quraish. Annabi alaihi salatu wassalam a wannan lokacin ya kasance mutum ne wanda yake yawan wato kwaɗayi ga shugabannin Qurayshawa, shadidal harsi ala Islami, mai tsananin kwaɗayi a bisa su musulunta. Faltaqa za ta yawmin bi Utbata bin Rabi'a. Wata rana annabi sai ya haɗu da Utbata bin Rabi'a. Kowa ya sani babban kafiri ne, mushriki, maƙiyin Annabi Muhammadu. Wa akhihi Shaybata bin Rabi'a, da kuma ɗan uwansa Shaybata ɗan Rabi'a, shi ma maƙiyin Annabi ne. Wa Amr bin Hisham al-mukanna bi Abi Jahal, da a ainihin Amr bin Hisham wanda ake kiransa Abu Jahal. Wa Umayyah bin Khalaf, da kuma Umayyah ɗan Khalaf. Wal Walid bin Mughira, da kuma Walid ɗan Mughira. Duka waɗannan Annabi alaihi salatu wassalam wata ran sai ya haɗu da su. Walid Saifullahi Khalid bin Walid. Wannan Walid ɗan Mughira shi ake kira, wato shine mahaifin Khalid ɗan Walid wanda ake kira da Saifullahi al-Maslul. To Annabi ya haɗu da su, kaga sadatu Quraysh sun haɗu. Ga ainihin Utba bin Rabi'a da Amr bin Hisham, ga Shaybata ɗan Rabi'a, ga Walid bin Mughira, duka waɗannan manya ne maɗaukaka. Suna daga cikin waɗanda kafirai suke gaya wa manzon Allah, wai ya za a yi ma a rasa wanda za a yi ko sai kai yatima Abi Ɗalibin, kai maraya ne, kuma marayan gidan Abi Ɗalibi, kai ba a san ka da kuɗi ba, gidanku ba attajirai ba ne masu dukiya, ba masu mulki ba ne, ina laifin ma a aiko manzo a gidan irin su Walidu, irin su suke ba da misali. To Allah shi ka za ka koya wa Allah abin da zai yi, ko ba haka ba? To wannan sai suka zo gurin manzon Allah. Wa Umayyah bin Khalaf an da sauransu ne. Wa fika yufawiduhum wa yunajihim wa ya'rudu alaihim al-islam. Annabi alaihi salatu wassalam sai mai da hankali gurin su, yana ganawa da su, saboda me? Yana bijirar musu da musulunci. Wa huwa yadma'u fi an yastajibu lahu aw yakufu azahum an ashabihi. Kwaɗayin manzon Allah ba su bashi dukiyarsu ba ne, ba ya nemi wata alfarma a gurinsu ba ne. Ba abin da annabi yake kwaɗayi a gurinsu sai yana kwaɗayinsa an masa kiransa su karɓi addinin musulunci. Na biyu kuma, ko kuma in ba za su musulunta ba, idan ya samu amana da aminci da su, zai zama sun daina cutar da sahabbansa, tunda shi da ya fi ƙarfinsu, amma su daina cutar da sahabbansa. Wannan shine kawai abin da ya sa annabi ya zauna da su, ya saurare su, yake ba su lokaci. Wa fi ma huwa kazalika aqbala alaihi Abdullahi bin Umm Maktum yastaqri'uhu ayatan min kitabillah. Sai ga Abdullahi bin Umm Maktum ya taho a daidai wannan lokacin da annabi ke ganawa da wayannan manya-manyan Qurayshawa. Kaman kai ne kana malami, sai aka ce ga gwamna ya zo, ga ciyaman ya zo, ga ɗan majalisar area ku ya zo, ga sanata na area ku ya zo. Kaga mutum nawa kenan? Mutum huɗu masu muhimmanci a gari. To kaman haka ne. To kana cikin haka sai kuma ga wani almajiranka da yake zuwa ɗaukar karatu, shi kuma ya zo. An gane ai. Wayannan sanatoci da gwamnan da suka zo, wataƙila a sanadiyyar su Za ka taimaki sama da mutum 1000 daga almajiranka. To shin za ka bar su ne ko kuma za ka saurare su, ko kuma za ka koma wajen almajiranka shi kuma ka saurare su, ka rabu da su? Kaga a bisa hankali, a bisa abu na lissafi, dole za ka mai da hankali a kansu, shi kuma ka ba shi haƙuri tunda naka ne, kuma dama shi dole ya haƙuri da kai, kuma dama shi dole ya bi ka. Su kuma can kila ba su fahimce ka. To misali kamar haka ne. Dan haka sai manzo Allah ya mai da hankali a kansu, yana sauraron su dan kwaɗayin su musulunta. Mai yiwa idan mutum ɗaya ya musulunta a cikin su, a sanadiyar shi a samu mutum 100 sun musulunta. Mun gani a baya da yawa akwai wanda in ya musulunta sai ga duk jama'a sun musulunta. Na biyu, in ba za su musulunta ba, ya zama su daina cutar da su Abdullahi bin Umm Maktum. Mun ga duka dai alkhairin yana kan sahabban manzon Allah da kuma addinin musulunci. To dalili kenan. Dan haka sai ya ci gaba da ganawa da su. Wa fi ma huwa kazalika, yana cikin haka sai Abdullahi bin Umm Maktum ya zo yana son a karanta mashi littafin. Mun dama makaho ne, za ka yi mashi uzuri tunda baya gani, bai san sun zo ba. Na aka yi yana cewa ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, ya manzo Allah, ka san da inda abin da Allah ya sanar da kai. Kaga makaho ne, kila da a ce mai gani ne ya gansu, to ba zai ma zo ba, zai koma gefe ya jira annabi ya gama uzurinsa, saboda sahabbai haka suke wa manzo Allah, suna girmama shi. Mun karanta a tarihi na baya ko a wajen tarihin wannan bawan Allah dan gidan wannan mai kyautan nan, ya sunan shi, Addi bin Khatim Da'i. Ai da ya taho da manzon Allah, sai wata mata ta tsaye da annabi tana gaya mishi wani abu. Annabi tsayawa yayi, sai da ya gama sauraron ta, ta gama uzurinta, sannan ya gaba. Kuma duk sahabbai suka tsaya ya gama uzurinsu. Kaga kenan wannan yana maka cewa idan sahabbai suka ga annabi yana cikin uzuri, to ƙyale shi suke har ya gama. Amma shi wannan saboda makaho ne baya gani, yana zuwa sai ce ya Rasulullah, allimni ma allamaka Allah, ya manzon Allah, ka koya min abin da Allah ya sanar da kai. Ana ji ko? To yana cikin haka fa a arzar rasulul karim anhu, sai annabi sallama sai bai kula shi ba. Amma ba wai yayi banza da shi ba ne, a'a, yana son in ya gama da wa'annan shi kuma sai ya dawo kansa. Wa abasa fi wajhihi, a fuskarsa kuma sai nuna alamun dai kamar bai so ya mishi wannan maganar a daidai wannan lokacin ba. Amma ya mishi uzuri saboda makaho ne, da ba makaho ba ne da ba zai haka ba. Wa tawalla na hawa ula'ikan nafari, annabi sai tafi wajen wa'annan mutane na Qurayshawa, wa aqbala alaihim amalan fi an yuslimu fa yakunu fi islamihim izzun lidinillahi. Ya mai da hankali a kansu don kwaɗayin ko za su musulunta, musulunta su ta zama buwaya ga addinin Allah. Wa ta'ayidan lida'awati rasulihi, ta'ayidun lida'awati rasulihi. Idan almajiranka kana son wani, yakan zama mashi jarabawa. Magana da kisa Annabi Yusuf, me ya faru? Ai san da Annabi Yusuf yake mishi ne yasa ƴan uwan suke jin haushin shi. An gane? Shi yasa da yawa aka ce son iyaye ga ɗa in ya bayyana, ko son malamai ga almajiri in ya bayyana, yakan zama mashi imtihani. An gane? Amma kai ka so haka ake so. Da Abdullahi bin Umar Maktum ya kai wannan matsayi, Allah ƙara masa yadda. Haka annabi yake wakilta shi. Wa fi aqabi ghazwati Badr anzalallahu ala nabiyhi min ayil qur'ani ma yarfa'u sha'anal mujahidina wa yufaddiluhum ala alqa'idina. Lokacin yaƙin Badar, Allah ya saukar da ayoyi na Alƙur'ani wanda suke ɗaga darajar masu fita jihadi da kuma falalarsu a kan masu zama a gida. Liyan shaɗal mujahidu alal jihadi, domin me? Allah ya ƙarfafi masu jihadi wajen fita jihadi, kada ka zama rago. Da ka ji an buga gangan yaƙi za a fita, to kai ma ka ɗauko takobinka ka fita. To Allah sai ya saukar da ayoyi da suke ƙara kwaɗaitarwa. Wa ya anafa alqa'idu min alqu'udi fa asara ala zalika fi nafsi Ibn Maktum. To wannan ayoyi da aka saukar, Abdullahi ibn Maktum ya ga shi kuma za a je yaƙi yana gida. Kuma ga aya ta sauka tana magana falala ta jihadi da kuma cewa masu jihadi sun masu zama a gida, shi kuma a gida yake zaune. To wani abin sai ya motsa zuciyar shi. Ka san su sabai fa kawai neman yardar Allah suke. Shi sa za ka ga su wai ba su damu da duniya ba, ransu ma ba su damu da shi ba. Za ga ransu sun mai da shi arha in dai akan musulunci ya ɗaukaka ne, amma mai tsada ne kuma akan harkar da ba ta addinin musulunci ba. Na haka wa'azza alaihi an yi harama min hadal fadli, sai ya zama yana son ya samu alfarma ta wannan falala. Wa qala ya Rasulallah, sai ce ya manzan Allah, law astadi'ul jihada lajahattu, da ina da ikon yin jihadi da ni ma na yi jihadi.
Thumma sa'ala Allah bi qalbin khashin an yunzila qur'anan fi sha'anihi. Sai roki Allah da zuciya da kaskantar da kai, yana roƙon Allah, Allah ka saukar da Qur'ani a cikin sha'anina wa sha'ani amsalihi, da kuma sha'anin misalinsa irinsa wanda larura da uzuri ya hana su fita yaƙi ba da gangan ba. Ina fata ana ganewa. Mimman ta'uquhum ahatuhum anil jihadi wa ja'ala yaɗu fi dara'atin, yana wato ainihin addu'a, yana roƙon Allah cikin kaskantar da kai, yana Allahumma anzil uzri, Allahumma anzil uzri, Allah ka saukar da hanzarina. Fama asra'a an istajaba Allahu jalla wa azza li du'aihi, ba a daɗe ba sai ga Allah ya amsa addu'arsa. Haddasa Zaid bin Sabitin katibu wahayi Rasulullahi, Zaid ɗan Sabitin mai rubutun wahayin manzon Allah. Ka ji wani ɗan gata. Idan Qur'ani ya sauka da dumi-dumin sa, annabi sai ce ina wani zo ka rubuta la ilaha illallah. Kai, ina ma mu ne wa'annan. Amma ko da ba ma nan Allah ka sa mu a cikin su. Ya alhamdulillah muna ciki. To shi wannan shine yake magana. Yake cewa kuntu ila jambin rasul salawatullahi alaihi, ina gefen manzon Allah. Fa gashiyatu sakinatu fa waqa'at fakhizuhu ala fakhizi fama wajadtu shay'an asqala min fakhizir rasulillahi la ilaha illallah. Kawai sai ga manzon Allah ya shiga wannan halin da yake shiga. Kasan annabi yana fita daga hayyacinsa ne in wahayi ya sauka. An gane ko? Sai cinyar manzon Allah ta hau kan cinyar shi mai rubutun wahayin, shine Zaid bin Sabit. Sai ce wallahi tun da nake ban taɓa jin wani abu mai nauyi irin cinyar manzon Allah ba. To wahayi yana sauka, Qur'ani yana sauka. Yanda ka san dutse haka ya ji cinyar manzon Allah ta hau kansa. Summa surriya anhu faqala, da annabi ya watsake sai ya ce uktub ya Zaidu, sai ce rubuta ya Zaidu. Faka tabtu, sai na rubuta la yastawi alqa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillah. An gane ko? Da masu zama a gida da kuma mumine masu jihadi fi sabilillah ba za su daidaitu ba, darajar su ba ɗaya ba ce. Faqama ibn ummi maktum qala ya rasulullah fa kaifa biman la yastadi'u, ya manzan Allah to kuma yaya wanda shi kuma ba zai iya fitar ba ne? Man la yastadi'ul jihada faman qada kalam fa qara'atu, sai na karanta la yastawi alqa'iduna min almu'minina, ma'ana annabi ce rubuta abin da ka karanta, abin da ka rubuta dazu. Zai ce sai na karanta la yastawi alqa'iduna min almu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi. Faqala, sai annabi ce uktub, ka rubuta ghayru uli darari, banda ma'abota wata larura. Makanta ai larura ce, su wannan ba sa daga ciki. Tunda zuciyarka tana so ka je jihadi to kai ma kana ciki. Kaga Allah ya fitar da shi. Fa nazala istisna'u allazi tamannahu ibn amma maktum, sai Allah ya saukar da istisna'i togaciya wadda dama ita Abdullahi bin Umm Maktum yake nema. Wa ala ragami anna Allah subhanahu a'afa Abdullahi bin Umm Maktum wa amsalahu, Allah ya yi wa Abdullahi bin Umm Maktum afuwa ba sai sun je ba, da kuma duk misalinsa daga jihadi. Faqad abat nafsuhu dumu'u an yaqauda ma'al qa'idina wa aqada al-azama ala jihadi fi sabilillah. Zalika anna al-nufus al-kabirata la taqanau illa bi kibaril umuri. Duk da haka Abdullahi bin Umm Maktum zuciyarsa ta ƙi samun nutsuwa. Shi dai burinsa ya zai dai ya fita yaƙi, ya zai ya samu wannan falala. Fa harasa munzu zalika al-yawmi ala alla yafutuhu gazwatin, tun daga wani lokacin ya sa a ransa cewa ba zai yarda wani yaƙi ya ƙara wuce shi ba. Wa haddada li nafsihi wazifataha, ya tabbatar cewa wani ransa zai sa mata wannan aikin. Fi sahatil qitali, zai shiga cikin farfajiyar yaƙi. Fa kana yaqulu aqimuni baina safain, yana ya kasance yana cewa ku tsaye da ni tsakanin sahu guda biyu. Wa hammiluni liwa'a, ku bani tuta in riƙe, a hamiluhu lakum, in riƙe muku ita, in ɗaga muku ita. Wa ahfazuhu, in kiyaye shi. Fa ana a'ama la astadi'ul firara, domin ni makaho ne ba zan iya gudu ba.
An gane? Saka shi abin da ke so, ko da ba zai ɗauki takobi ya je yaƙi ba, to a bashi tuta ya riƙe. Saboda shi makaho ne, kaga ba gudu ba ja da baya, yana nan a tsaye. Kawai a kashe shi ba komai. Wafi sanati rabi'ata ashar, a shekara ta 14 hijira, a kada Umar bin Khattab azma ala an yakhudha ma al-fursi. Sai na Umar Allah ya kara masa da shekara ta 14 bayan hijira, kaga bayan wafatin manzon Allah kenan. Ina manzon Allah lokacin yayi wafati. Zamanin sai na Umar, lokacin sai na Abubakar shi ma yayi wafati. An shekara 10 a Madina. Sai na Abubakar ya shekara 2. To a shekara ta 14, kaga kenan shekara 2 da halifancin Amirul Mu'minin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Saka Sayyidina Umar ya shirya yaƙi tare da Farisawa, ma'arakatun fasilatan tudilu dawlatahum, wato wata ma'araka, wani fage babba, wani yaƙi gagarumi wanda zai kawar da daular Farisawa, wata zilu mulkahum, ya kawar da mulkinsu, wata fitahu ɗariƙa amama jiyushil musulmina, ta buɗe hanya gaban rundunar musulmi. Faka taba ila ummalihi ya ƙulu, sai ya rubuta zuwa ga ma'aikatansa, wakilansa, yana cewa la tad'u ahadan lahu silahun aw farasin aw najdatin aw ra'ayin illan takhabtumuhu thumma wajjahatumuhu ilayya wal ajala al ajala. Ya ba su umarni, la tad'u ahadan lahu silahun aw farasin. Kowa da kowa, wannan jam'i ne, da makami da ainihin abin hawa doki ko kuma koma meye, ya ce a fuskanto shi zuwa gare ni da gaggawa yanzu yanzu. Wa ɗafiƙar jumu'ul muslimina tulabbani da alfaruq, dukan musulmi kuma suka taho suka amsa kiran Umar Faruk, kowa da mai makami da mai doki da mai kwari da baka da mai kaza da mai kowa ya taho da gaggawa ya zo zuwa gare ni. Kowa ya amsa kiran Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Watan halu alal Madinati min kulli hadabin wa sautin, sai ga Madina ta cika ta ko'ina, tana jin sautin mutane da rugugin mayaka. Wa kana fi jumlati ha'ula'il mujahidul ma'quf basari Abdullahi bin Umm Maktum. A cikin wannan mujahidin da aka fito a ranar har da Abdullahi bin Umm Maktum, Allah ya ƙara masa yadda. Fa amara al-Faruq ala al-jaysh al-kabir Sa'ad bin Abi Waqas. Wannan runduna babba sai na Umar ya sa shugabanta shine Sa'ad dan Abi Waqas. Wa ausahu wa wadda'u, ya mishi wasiya kuma ya mishi bankwana. Walamma balagal jayshul qadisiyya, lokacin da suka isa Qadisiyya, baraza Abdullahi bin Maktum labisan dir'ahu mustakmilan uddatahu wa nadaba nafsahu li hamli rayatil muslimina. Abdullahi bin Umar sai ya fito, Abdullahi bin Umm Maktum ya fito da tufafinsa, ya fito da shirinsa, ya fito da shirin fada, ya nemi a bashi ya ɗauki tutar musulmi, wai da fazi alaiha awil mautu dunaha, yace zai kiyaye ta ko kuma ya mutu, shine kawai burinsa. Wal taqal jama'a ne kuma aka bashi. Daga nan kuma jama'a guda biyu suka haɗu fi ayyamin thalasatin qasiyatin abisatin, a kwanaki guda uku, kwanaki na gumurzu, kwanaki na faɗa, kwanaki na tashin hankali. Kwana uku ana zubar da mazaji. Wa hatarabal fariqani harban lam yashhad laha tarihul futuhi masila. Aka yi wani irin faɗa ƙazami wanda a tarihin musulunci ba taɓa samun irinsa ba. Hattan jalal yawmus salisu an nasari mu'azzarin, a rana ta uku har sai da nasara buwayayya ta tabbata ga musulmi. Fadalat dawlatan min a'zamid duwali, sai musulunci ya zama ya samu nasara akan mafi girman daular musulunci. Wa zala arshin min a'raqi urushid duniya, gado na mulki da yafi kowane gadon mulki a duniya musulunci ya kau da shi, ya kafa nasa mulki. Wa rufi'at rayatu tauhidi fi ardil wasaniyyati, aka ɗaga tutar kaɗai ta Allah a ƙasar da ake bautar gumaka, ake bautar wuta. Wa kana samana hadha an-nasr mubin mi'atu shuhada'i, amma fa a wannan yaƙin an kashe ɗaruruwan shahidai.
An tafi lahira. Shi yasa shi canji baya zuwa ana kwance. Eh, wai ka ce za ka yi ta addu'a Allah ya kawo canji, Allah, a'a, ba daga gaske kake ba. Sai ka yi aiki. Ai kowane ƙasa da muke ciki a yanzu, wallahi azimi, da za a yi wani kukan kura. A tabbatar, amma wa'insu su tabbatar za su yi shahada, za su bar duniya. Wallahi sai an kawo gyara. Shi musulunci haka yake, kuma ba musulunci ba, a kowace daula an ka duba haka ne. Kuma ana nan ana nan fa za a zo gurin. Akar makalla. Ai duk lokacin da aka yi ɗan adam bango, in ya juyo to sai ya dangane. An gane? To amma babban abin da aka jefa mana shine tsoro da kuma ƙin mutuwa. To wannan shi sa za a daɗe ana wahala. Amma duk lokacin da ɗan adam ya kukan kura, inda ya yarda cewa zai sadaukar da rayuwar shi, to an gama. Ya ishe mu ishara yanzu abin da ke faruwa a Palestine. Shekara ɗaya ana lugudan wuta, ana kashe mutane, amma har yau ba su taɓa yin saranda ba. In an kashe wannan shugaban yau, gobe sai su naɗa wani. In an kashe shi su sa wani. Irin yadda annabi ya tsara. Su Yahudu da Nasara da yake su mahaukata ne, kamar dabbobi suke, su tunanin su an kashe shugaba shikenan an kashe mutane, a'a. Shi kuma musulunci, a lokacin da aka kashe shugaba, lokacin ma wani yake ƙoƙarin shi ma ba shugabancin nan a kashe shi. Domin shi musulmi ya san yana da garanti in ya mutu a hanyar Allah aljanna za shi. Shi kuma Yahudu duniya kaɗai ya sani, don haka baya son mutuwa. Yau hatta shugaban Yahudawan arami yake wuni, arami yake kwana. Saboda me? Kai ya mutu. Amma a jiya Kasim na gani da kakin soja, shugaban ƙungiyar Hezbollah, ya fito filin daga a makalla, da shi ake bugawa. Masu ba za su iya haka ba, sai dai manyan suna laɓe su tura ƙanana. Kuma dama Allah ya gaya mana la yuqatilunakum jami'a illa fi quran muhassanatin aw min wara'i jujuran. Ba Yahude ba zai iya yaƙa ku gaba da gaba ba wallahi. Sai dai su shiga wani guri su ɓuya, aw min wara'i jujuran, ko ta bayan wani abu. Su hau sama su ringa sako muku bam, za su iya. Amma gaba da gaba ba za su iya ba. In ku aka yi za su kai labari ba. An gane? To wannan yaƙin shine ya kawar da Daular Farisa a zamanin Sayyidina Umar. Ya tabbatar da musulunci. Wa kana baina ha'ula'i shuhada, a tsakanin wa'annan shahidai ɗaruruwa da suka mutu a wannan yaƙin na Qadisiyya, akwai Abdullahi bin Ummi Maktum. Allah ƙara masa yadda. Faqad wujida sari'a, an same shi gashi nan ya mutu musarrakan bidima'i, a cikin jini. Wa huwa yu'ani qurayatal muslimin, amma yana riƙe da tutar musulmi. Ya mutun amma yana riƙe bai sake ta ba. La ilaha illallah. Allah ƙara masa yadda. Allah ya ba mu imani irin nasu. Eh, in kuma sun yi nisa, amma dai Allah maka ce ai ko amma fa imanin sa malam daban ne. Eh, ta maroki Allah, Allah ya ba mu imani irin nasa. Ai Allah zai iya. Eh, kuma Allah ya tashe mu a tare da su, tare da manzon Allah. Amma ba lamarin sahabbai wallahi daban ne. Da haka ƴan uwa, ina jan hankalin mu kame kanmu daga sahabban manzon Allah. Shi sahabi ba annabi ba ne. Idan kana karanta tarihi za ka ringa jin wasu abubuwa da sahabbai suka yi na kuskure. Tabbas akwai. Za ka ringa jin wasu abubuwa da sahabbai suka yi, za ka ji kai, me yasa wane ya kaza? A tarihi dai akwai. To amma wa ya gaya maka dama ma'asumai ne? An gane? Ba ma'asumai ba ne. Amma abin da za ka duba shine aya fa ta faɗa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabi'u bi ihsan radiyallahu anhum. Allah ya ce ya yafe musu. Da haka in ka ji sun yi kaza, ka ji ba su kyauta ba, sai ka tana to kuma Allah ya ce ya yafe musu. Sai me? Kai me naka a ciki? To sai ka ƙoƙari kai ma kai abin da Allah zai yafe maka. Kuma an banda ma rashin tunani irin na dan adam, ina ruwanka da rigima su? Ka ji da taka rigima ta gaban ka mana. Ka samu kai ka gama lafiya mana. Ka ma samu ka rayu lafiya tukunna. Da haka sahabbai abin girmamawa ne. Wallahi mu kame kanmu daga faɗan magana mara kyau a kansu. Tsakaninmu da su, ya ƙuluna rabbana ghafir lana wa li ikhwana allazina sabaquna bil iman. An gane haka ahalin gidan manzo Allah sharifai jikokin annabi. Inda kan sayyida Fadima bid'atin nabi, duk duniya ba kamar sayyida Fadima an ƙasar manzon Allah. Duk duniya. An tambaye Shehu Tijjani, ya zaka ce ana faɗa fallar sayyidina Abubakar akan kowa bayan manzon Allah ce ba kamar sayyidina Abubakar? Sai ce inni la ufaddilu ahadan ala bid'atihi. Ni ɗin nan Ba zan fifita wani akan tsokar annabi ba. Annabi ya ce Fadimatu bid'atin minni yuzini ma yuziha. Fadima tsokar jikina ce, sai ya ce to ni ba zan fifita tsokar annabi akan wani ba. Ba fa yana nufin sai na Abubakar ba shi daraja bane. A'a, amma shi dai ba zai fi, saboda mai ai tsokar annabi ce ita. Bi ma'ana a jikin shi take. An gane? To dole ne ka girmama sai da Fadima. An gane ko? Annabi yana fushi da fushinta, yana yadda da yaddarta. Sannan ya faɗa ce ita ce shugaban matan aljanna. Sai da tunda sai ahlul jannati. Dan haka duk duniya ba kamar ta. Tafuwa mahaifiyarta. Ita kuma mahaifiyarta ta fi sai da Aisha. Kun ga dai matsayin na sai da Aisha ko? An tambaye manzo Allah ba ka fi so? Ko? Yace na Aisha. Aka ce a maza fa? Yace babanta. Kaga matsayin nan nata? To sai da Khadija ta fita. Ita kuma sai da Khadija duk matsayinta sai da Fadima ta fita. La ilaha illallah. Abin fa sai dai shiru kawai. Babban abin da ke damu shine rashin ladabi. Eh, rashin ladabi. Da yawa in mutum ya karatu a gaban malamai, malamai kuma na Allah, to sai ga yana samun ladabi. Ba za ka rena kowa ba. Amma an kai karatu a wajen malamai wanda kawai ka dogara da ƙasar ko kuma malam baka san ma ina je karatun ba, ba albarka. To kai ma sai ka je kwaso rashin albarka. Ina ganin wani kwanan nan wani dan bana bakwai ya taso yana kafarta duk wanda suka kafarta mutane a baya. Na ce manya kenan, ce kaji wani gagarumi shi kuma. Su sun gama kafartawa sun mutu. Yanzu kuma zai wanda ke masu dan mutane. Na ce to fa. Na ce to wannan kuma sabon aiki ne ya taso. Eh, Allah ya kiyaye. Shi yasa man naqadan nasa naqaduhu. Eh, da yawa shi yasa wani lokacin shi karatu na yin raddi ɗin nan ni sai ga kaman, amma kuma yana da amfani wani lokacin. Amma dai gaskiya ni ban da baya burge ni sosai. To amma wani lokacin kuma waɗanda suke zagin mutanen in ba a masa raddin aka ƙyale su za su ta yi. An gane? To amma lokacin akan ɗan masa raddin aka ɗan shafa kansu sai ga suna ɗan ragewa. An gane? Ai bai abin da suka dinga yi kenan. Amma dai karatu ko dan ni ban da ilimin ne sosai yasa ba na iya raddin ne. Ka san shi raddi sai mutum ya tara ilimi ba. Amma ko almajirai ne yanzu muke ɗan neman karatu. Eh, Allah ba mu ikhlasi. Alhamdulillah. Fatiha salatul Fatiha.
Fatiha salatul Fatiha.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.